Da shi wani ɗan uwa, sai abokai suka haɗu da shi cewar ana ganin irin rayuwarsa cikin wahala, cikin kunci, abubuwa ba sa samuwa. To shine sai kawai suka samu labarin cewa ya ga wata yarinya zai ina son ta, zai aure ta. To su saboda abota ta Allah suka ce to gaskiya dole haƙƙin abotanmu mu samu wani mu gaya masa cewa wannan harka da ya ɗauko ta san yarinyar nan ya fita daga cikinta, saboda shi ne gaskiya, saboda shi ba shi da komai, ya zai a yi? To shi ne aka ce to ya za a yi? Aka ce to yanzu inda za mu haɗa wani karatu na dala'ilu, mu yi walima, in an gama a can gidan aka zaɓi gidan wani ɗan uwa a can nesa. To shi ne aka je aka zauna, aka ci abinci, aka tabbata yana cikin hali na nutsuwa. Ke to dalilin da isa muka yi wannan taro, mun haɗu ne saboda kai, in ji na farko, idan soyayya ce tsakaninmu da kai ta Allah, ba za mu bakka muna kallo ka faɗa abin da ba shi kenan ba. Kaji kaji, ya kamata ka bar magana san yarinyar nan. Ce na'am. Wancan ya kama, wancan ya kama, duk kowa ya iya amfani da fasaharsa. To shine da aka gama sai ce to ko me zaka ce? Ya ce ina gode muku, Allah ya saka muku da alheri, kun tsantsanta mun nasiha, kun mun nasiha mai kyau ta Allah, Allah ya ban mu tare, amma billahi lazi sai na aure ta. In ban zaɓi, in ban samu yarinyar nan ba, ba lafiya a tare da ni, ba lafiya. Ce amma kun kyauta, Allah saka muku, amma wallahi wannan abin da kuka yi banda wutar santa mani ba ku karin komai ba. To shine nan alƙali ya faɗa, man ahabba shay'an asarahu. Wannan fa abu ne na duniya fa. Ya kuma idan mutum ya aran gama da nurul anwari sallallahu alaihi wasallam, zai ji motsin wata magana? Subhanallah. Dan shi mai faɗan ne bai san wanda kake so ɗin bai. Zai ce shi wace a ya azili dani faƙal bibihi lajja